Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa da shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana wato akan al'amuran yau da kullum da kuma siyasar Najeriya. Kamar kullum, tare da ni Fatima Abubakar da nake shirya wannan shiri kuma in gabatar. A yau ma ina tare da babban bakona, wato wanda zan gabatar muku da shi a daidai wannan lokaci, wato Alhaji Abubakar Lawal Magayaki. Ranka shi daɗe, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, maudu'in da za mu tattauna a yau shine za mu yi dubi ne, za mu yi waiwaye ne ga matsalolin tsaro da ta addabi Najeriya baki ɗaya, tuntuma wato a arewacin Najeriya, inda wasu jihohi suka fi wato fuskantar wannan lamari na rashin tsaro, kamar jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da jihar Kaduna da kuma dai wasu jihohi a baya-bayan nan. To masu kallon mu, yanzu bari mu je ga za mu fara ne wato da yadda aka kashe Sarkin Gobir da kuma abubuwan da suka biyo baya, har ila yau kuma da wasu nasarori da jami'an tsaron Najeriya suka yi, inda ma suka kashe wasu gaggan wato miyagun 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. To, Magayaki, kowa ya samu wannan labari a kwanakin da suka gabata na garkuwa da aka yi da mutane da dama daga shiyar Zamfara, inda kuma daga nan har yayi sanadiyar rasuwar wato Sarkin Gobir. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, kana ganin cewa an samu nasara, ko in ce an samu nasarori dangane da wannan ayyuka na 'yan ta'adda a wannan yanki na Sokoto da Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kin san Hajiya Fati, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yadda na ba ku ni'ima kuma ƙanƙantarta, Ku gode mani.
ku gode.
Idan kuka gode mani, Zan ƙara muku.
zan ƙara muku.
Idan kuma na baku ba ku gode ba,
to ya ce to lallai ku za
to lallai kuma za ku haɗu da irin butulcin da kuka yi. To alhamdulillah, ba za mu yi mu ba za mu zama Butulu ba ko mu zama bakin kaza Mu ci mu share baki.
butulu ba. a ci a goge.
Ya kamata in mun zo mun against gwamnati cewa ba ta kaza ba, ba ta kaza ba, ta kaza ba. In kuma ta yi wani abu, so kuma ya kamata mu yi mata adalci, mu fito mu gaya ma duniya cewa waje kaza ta yi ƙoƙari. Quite alright, wannan kisa da aka yi ma mai martaba marigayi Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa wani abu ne wanda duk wani musulmi wanda ke Najeriya, kai wanda ma ke duniya, wannan abu ya taɓa shi iyaka taɓa, saboda kallon girmansa da ƙimarsa da martabarsa. A ce har wannan ta'addanci ya kai ga irin sarakai first class emirs irin su shi late Sarkin Gobir, a kama shi, a kai shi daji, a wulaƙanta shi, a ci zarafin shi, a ɗaɗɗaure shi, gashi yana neman agaji na a zo a cece shi, har Allah ya karɓi rayuwarsa A hannunsu, ba a iya cetonsa ba.
a hannunsu.
Abin baƙin ciki ma, gawarsa ba aka kasa baiwa iyalansa domin su je su yi masa sallah a binne sa. So kin ga wannan wani abu ne wanda ya taɓa kowa, kuma duk wani mutum musulmi wanda ke da kishi dole wannan abu ya taɓa sa. To bayan dukkan faruwar waɗannan al'amura, mun ga irin abin da ita gwamnatin tarayya ta miƙe tsaye, ta tura dakarun sojoji, har da shi ƙaramin minista na tsaro suka, mai girma shugaban ƙasa ya ba su umarnin cewa su tare a Sokoto sai an ga bayan waɗannan 'yan ta'adda. To alhamdulillah, mun ga tahiyar su, meye Bahaushe ke cewa, kwalliya ta fara, a ba za mu ce ta biya gaba ɗaya ba, ta fara biyan Kuɗin sabulu, tunda har Allah ya sa Allah ya ba su nasara suka kashe wani wanda kusan shine gang leader, shine mai gidan dukkan waɗannan 'yan ta'adda, Su irin su Bello Turji, irin su Ɓalere, irin su da sauransu dai.
ta fara sabulu.
Za mu kira abin mu ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, tunda mai girma shugaban ƙasa yadda ya umarci ƙaramin minista da dakarun sojoji da shugabannin sojoji cewa duka su tare a Sokoto sai an ga bayan waɗannan 'yan ta'adda. So kuma cikin yardar Allah da iyawarsa, sai gashi Allah ya fara ba su nasara, sun fara kashe wanda kusan a ce shi ne jigo, shi ne shugaban ta'addan, shi wannan Halilu Sububu. So kashe shi ba ƙaramin nasara ba ne ba, ba ƙaramin ci gaba ba ne ba wanda aka samu akan wannan harkar ta'addanci na daƙile ta. To kin ga dole mu yaba musu, kuma dole mu ƙara ƙarfafa musu gwiwa, mu ƙara taya su da addu'a, kuma mu roƙi 'yan uwa musulmi cewa mu ci gaba da sa su addu'a. Su ma sauran 'yan ta'addan waɗanda suka addabi wannan arewaci namu na Najeriya, suka hana mu zaman lahiya, suka hana mu kasuwanci, suka hana mu noma, suka hana mu tahiye-tahiye, suka hana mu mu kwanta da idanuwanmu huɗu mu yi bacci. Muna roƙo mu shiga mu sa addu'a Allah ya ba waɗannan dakarun sojoji namu nasarar yadda za su ga bayan waɗannan mutane. So kusan wannan shine yabon da za mu yi ma gwamnatin tarayya na irin wannan hoɓɓasa da muka fara ganin ta fara yi, kuma wanda muke fatan cewa ba za a bi irin system ɗin Najeriya ba na in an kwan gaba a waiwayo baya. Muna fatan wannan ya ci gaba kamar yadda gwamnati ta ɗauko ta dage ta kuma ci gaba da ba su dakarun nan ƙarfin gwiwa, a ci gaba da yin abubuwan da za a kyautata musu na ƙarfafa musu gwiwa na yadda za su ƙara samun azuma, su ƙara samun gas a jikinsu na yadda za su yi facing waɗannan mayagun 'yan ta'adda da suka addabe mu har su ga sun kakkaɓe su, sun gama da al'amarinsu. So wannan shine in fact na abin da zan iya gaya maki cewa dole mu yaba ma ƙasa Najeriya.
To a ranka shi daɗe, mun ji bayanai da ka yi dangane da nasarori da wato hukumar tsaro, ko in ce gwamnatin tarayya tare da hukumar tsaro na Najeriya suka fara samu dangane da wannan wato azama da ka ce sun yi na har ma sun kai ga kashe Sububu, inda kuma suka ce sun kama manya-manyan gaggan 'yan ta'adda kamar mutum huɗu, kwamandoji da ke tare da su a yanzu haka. To a ganinka, da a ce wannan hoɓɓasa da aka yi a yanzu da an yi shi a baya, me kake gani? Kana ganin cewa da kamar yanzu wannan zai zama tarihi koko?
Yanzu population na Najeriya ana hasashen miliyan 200, amma ana hasashen over 200 million na yawan al'ummar da ke mu yanzu a hasashe muna ganin kila yanzu al'ummar Najeriya zai kai sama da mutum miliyan 250. So in kika tattara, kika dunkule wannan yawan al'umma, in kika ɗauko percentage da zaki ba arewa, aƙalla arewa tana iya ɗaukar, in Najeriya na da kason mutane yanzu da ya kai mutum miliyan 250, arewa tana iya samun aƙalla mutum miliyan 130 zuwa da 40 ko sama da haka in aka kasa na yawan al'umma. Amma sai a ce yawan wannan al'ummar, a ce mutumin da bai kai mutum miliyan 1 ba, ko ma ɗaukar su a ce mutum ma sun kai mutum miliyan 1, a ce sun addabi wannan al'ummar ta sama da mutum miliyan 140, sun hana su su zanna lafiya, sun hana su noma, sun hana kasuwanci, sun hana kiwo, sun hana harkar tafiye-tafiye, sun hana komai, su shiga su yi abin da suka ga dama, su yi fyaɗe ma matan mutane da 'ya'yayensu, su kashe rayuka, su kashe ƙananan yara, su jefa ma karnuka su cinye, su yi abin da suka ga dama. A ce waɗannan mutanen, a ce gwamnatin Najeriya ta kasa maganin waɗannan mutanen. Mutanen nan fa a Najeriya suke, suna Najeriya, Ba Nijar suka tafi ba, ba Mali ba, ba Burkina Faso ba, ba Ghana ba, you understand? Suna nan a cikin Najeriya. Kuma gwamnatin nan ta san dazuzzukan da mutanen nan suke. Remember, kwanaki wani incident ya faru a Kaduna ko? Wanda 'yan maulidi.
Eh, na'am. Jihar Kaduna ne.
Eh, jihar Kaduna, na manta sunan.
Tudun Biri.
Tudun Biri. Suna cikin harkokinsu na abin nan. Aka sauko bama bamai daga cikin jirgi, duk suka gama da su. To ina suka bar 'yan ta'adda? Ina suka baro 'yan ta'adda? Saboda haka dama tuni mun faɗa, mun ƙara faɗa, idan gwamnati ta so ta kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ya addabe mu mu arewacin Najeriya, wallahi za ta kawo. Former gwamna na Kaduna State, Malam Nasiru El-Rufai, ai a lokacin ya sha faɗa. Ya ce duk wata hanya da za a bi ta wani sasanci ko wani lallami ma waɗannan 'yan ta'addan Ba zai yi aiki ba.
Ba zai yi aiki.
Ai ba da misali, ya ce bafillace da ya saba tafiya ya noma, wai ya kiwo amin. Yana kiwata shanun shi, sai shekara in yana da buƙatar kuɗi ya ɗauka ya samu 200,000, 300,000, ya ga sana'a ya samu wanda rana ɗaya za a kama miliyan 50, miliyan 100. Yaushe zai koma kiwo? Ya ba da shawarwari cewa a shiga, an san inda mutanen suke, a shiga da sojojin sama da na ƙasa da na jirage da kowa a haɗu a yi bombin mutanen nan, a gama da mutanen nan. Gwamnati ba ta yi amfani da wannan shawarwarin ba.
To yanzu kana ganin kamar a ce gwamnati ita kanta ta ga uwar bari ne ya sa ta fara ɗaukar waɗannan matakai, ko dama wasu ne daga ciki, domin mutane suna ganin cewa wasu daga cikin gwamnatin kamar suna da hannu a wannan al'amura da ke faruwa, don haka ba ma su san a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Menene gaskiyan wannan lamarin? Shin kai ma ra'ayinka haka ɗin ne ko?
To ai tsaya ki ji, mu ni misali kamar ni ba masani ba ne ba na harkar tsaro, kuma ba zan iya sanin al'amura da ke ɓoye ba wanda suka shafi Tsaro.
tsaro.
Amma mun kan yi hasashe mu kallo abubuwa. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, an yi fira da shi, ya gaya wa duniya, ya tabbatar ma duniya cewa duk wani wanda ba a tsammani yana cikin wannan harkar ta'addanci. Duk wanda ba a tsammani. Ya ce akwai shugabanni ciki, akwai sojoji ciki, akwai 'yan sanda, akwai gwamnati, akwai wani, akwai Akwai masu sarauta, akwai matasa, akwai mata, akwai kowa akwai shi a cikin wannan harkar.
masu sarauta.
Tunda ya ba da references, ya ba da references, ya ce akwai mai garin da aka ba shi dubu ko 700, saboda 700,000 da aka kashe mutum 30 a gundumarsa, a ƙauyensa. So kin ga dama Allah ji kan late General Abacha, ya taɓa faɗa, ya ce duk inda ka ga ta'addanci a ƙasa ya yi awa 24, ya 48 hours ba a yi maganin shi ba, ya ce to definitely akwai gwamnatin a ciki. To kin ga irin waɗannan maganganun da ya faɗa yanzu duk ga su nan muna kallo A zahiri.
a zahiri.
So saboda haka abinda za mu kirawo, to ba mu sani ba, tunda ba mu da sanin gaibi, ba mu san abin da su gwamnatin yanzu suka kalla ba, wanda kila yasa suka ƙara ƙaimi, ko kuwa tunda sun ga abin ya fara hawa a bisa kansu, inda har ga sarki mai martaba
Ƙwarai da gaske.
an first class emir an iya a tare shi, a kama shi, a kai shi daji, a ɗaura hannun shi, a ɗaura kafafunsa, a jijji masa ciwo a jiki, a ringa bugunsa, ana wulaƙanta sa. To kin ga kila wannan Kin ga kila, kin ga sun kalla abin zai iya kaiwa ga kowa da kowa ma.
Zai iya kai ga kowa ma. To yanzu kamar wannan a matsalar tsaro, za mu ce wani irin lahani ta yi wa tattalin arzikin ƙasar?
Ai Hajiya Fati, maganar lahani, lahance lahance zaki ci. Ai wannan ta'addancin, more especially, kullum yana faɗa, more especially mu na arewacin Najeriya, Ai duk wani tattalin arzikin da ke arewacin Najeriya, ai wannan harkar ta'addancin ta nakasa shi. Na farko dai ba a noma. Major places yanzu na Najeriya inda nan ake noma na hauka, nan ake samun abinci wanda zai wadata al'umma, wannan ta'addancin ya hana, ba a yi. Inda ma suke ɗan iya yin noman, suke ɗan barin su su yi, suna yin shi bisa haraji ne. Sai sun yanka muku harajin abin da za ku biya sannan su iya barin ku ku yi noma. Ba a kasuwanci dalilin wannan ta'addancin. Duk wasu wurare inda ake kai da kawowa da kasuwannin da ke da tasiri a arewacin Najeriya, wannan ta'addancin ya hana. An kori al'ummomi daga akwai waɗanda a tarihi sun yi shekara 100 kaza a garuruwansu da ƙauyukansu, amma yau a harkar wannan ta'addanci in kika je wurin ya zama kufai, ba mai iya zama wurin. Mutane sun koma mabarata, sun koma suna yawo suna bara, ba su da inda za su iya zama, ba su da inda za su ci abinci, sun koma mabarata. Mutum da arzikin shi, in kika koma da ƙauyen shi mai arziki ne, kila in ya je gwada maki store ɗin shi na irin abin da yake noma yake ajewa, kai da ke cikin birni baka mallaki abin da ya mallaka. Amma yau an gurgunta waɗannan bayan Allah. To me ya rage mana? Wane tattalin arziki muke nema? Ina tattalin arziki yake? Ai ba tattalin arziki, ya an riga wannan harkar ta'addancin ta riga ta karya shi.
To yanzu idan za mu koma ga me kake gani ya kamata a ce ita gwamnati da kuma hukumomin tsaro sun ƙara ƙaimi a wurin yi, sun ƙara saboda a ce tun da ka gani wannan daga farawa gashi an fara samun nasarori, to menene za ka yi musu kira da su yi riko da shi domin a ga cewa an kawo wannan a ƙarshen wannan al'amari?
To farko dai ni kullum abin da nake faɗa kuma wanda nake so mu duka mu sa lura a ciki, harkar tsaro dai tana arewa, tana arewacin Najeriya. Duk wani wanda ke riƙe da madahun iko na tsaro ɗan arewa ne. Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ɗan arewa ne. Babban minista na tsaro, Badaru, ɗan arewa ne. Ƙaramin minista na tsaro, Bello Matawalle, ɗan arewa ne. Shugaban shige da fice na Najeriya ɗan arewa ne. Sun ɗin nan ma shugaban DSS aka yi samu canji, tunda shi ma da ɗan arewa ne ke tsare da harkar.
So kuma shugaban rundunar tsaron Najeriya shi ma
ɗan arewa ne. Thank you. So kin ga duka harkar nan ta tsaron nan hannun arewa take. Amma unfortunately sai gashi yanzu arewan nan ita ce ta koma sansanin yaƙi.
Ba tsaro sai tsoro kake.
Ba tsaro sai tsoro a arewa. Daga Abuja in kana son ka je Kaduna cikin ɗaɗɗarniya za ka isa, kana fata Allah sauke ka lafiya. Daga Kaduna in za ka wuce ka je Katsina ko Kano ko Zaria ko ina haka duk, more especially uwa uba a ce kana son kana neman Zamfara ko kana neman Sokoto ko ka Katsina ka bi hanyar Kankara ko ka bi hanyar Sheme ko sam wa'annan hanyoyi, kullum cikin ɗaɗɗarniya kake, kada a tare ka a ɗauke ka. So kin ga
Duk waɗannan kana ga kamar duk a ƙarshen shi suke.
Amma tsakani ga Allah, abin da ya kamata ya yi ma harkar tsaro a fannin arewa, in mu yi mashi adalci, ya yi, saboda ya ɗauki ya dai kalli matsalar tsaron ƙasar nan tana na arewa, kuma dukkan abin da ya shafi harkar tsaro ya miƙa ta hannun mutanen arewa. Kin ga ashe mu mutanen Aikin nan ya rage ga mutanen nan da ya ɗauki alhakin wannan nauyin ya ɗora musu.
Aikin ya rage.
Saboda haka ni kiran da zan yi ga shugabanninmu na tsaro, su ji tsoron Allah farko, shi ne farko. Na biyu, idan ba su da labari, su je su nemi labaran halin da al'umma arewa suke ciki a yanzu, da masifa da bala'i da talauci da tashin hankali Wanda wannan al'amarin rashin tsaron ya haddasa mu arewa. Ina kira ga shugabanninmu na tsaro da shi kanshi kwamandan ƙasar Najeriya, shi mai girma Ahmed Bola Tinubu, su kalli halin da arewa take ciki. Mutanenmu na arewa babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, ba noma, ba kiwo, ba makarantu, ba komai sai wahala. Mutanenmu sun koma mabarata. Duk inda ka bi a arewa, duk yankin da ka bi a arewa, ba abin da mutane a kuma sai bara. Ga rayuwa ta yi tsada, mutane ba su iya noma. Inda ma ana iya noma, ka noma ko ɗan abin da za ka iya ci ne, noman nan ba yiwuwa.
Ka noma ko
Shin ya ilahi, ina ake so mutanenmu su sa rayuwarsu? Don me ta'addanci ba zai addabi ƙasar nan ba? Ka wayi gari kana da mata, kana da 'ya'ya, ka ba kasa ba su abin da za su yi kalaci da safe, ka kasa ba su abin da za su ci da rana, ka kasa ba su abin da za su ci da dare. Ka zo ka dawo gidanka, yaranka na kuka, yau ka haƙura, gobe haka, jibi haka, gata haka. Ki gaya mana, mai ƙaramin imani ne zai iya haƙuri da wannan rayuwar?
To, duba da cewa dai shi ma shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari, kamar yadda ka faɗa a baya, duka hukumomin tsaro waɗanda su ne tsaron Najeriya ke hannunsu duk sun fito daga arewa. To, ya kamata a ce labarin ba haka take ba, duk da dai ga yanayin da ka ce ɗan arewa na cikin tsananin talauci, yunwa da dai sauransu. To, baya ga haka, su kansu mahukunta kamar masu unguwanni da sarakunanmu da masu ruwa da tsaki da ma matasanmu, waɗanda su ma yawancinsu akwai hannunsu a waɗannan al'amura da ke faruwa. Akwai wasu da za ka ga kwanaki ma a jihar Zamfara an ce akwai wasu masu unguwanni da aka kama su da hannu dumu-dumu a wani albaka ganin su ma kansu irin waɗannan suna kawo naƙasu da koma baya ga ita gwamnatin da kuma jami'an tsaro.
Ai kamar magana da mu koma baya, kamar magana da na gaya maki ce wadda shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar ɗaya faɗa cewa akwai hannun kowa.
A shi ne nake
Ina zuwa. Akwai hannun kowa a cikin wannan al'amarin, mun yarda. Kuma kullum muna faɗa, su dagatai, masu unguwanni da sauran al'umma da suke da hannu cikin irin waɗannan abubuwa ba su yi ma kansu adalci ba, kuma ba su yi ma al'ummar da suke cikinta adalci ba. Amma abinda kullum nake faɗa, duka musabbabin waɗannan mutanen da suka samu gindin zama na aikata waɗannan abubuwan yana nan a bisa dalilin waɗannan mutane da aka basu suna rayuwar ta'addanci a cikin daji. Yau inda gwamnati ta kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda, informer zai gaya ma shi dagaci da zai haɗa kai a zuwa ɗauke wani? Hajiya Fati, da wa zai haɗa kai a zuwa ɗauke wani? Ai duka waɗannan damammakin da suka samu tana nan ga waɗannan mutanen da ke zanne cikin dajijjika. Shine kai informer ya gane wani na da kuɗi, zai gaya ma ɗan ta'adda da ke daji cewa ga wani na a cikin unguwarmu yana da kuɗi, a haɗa kai da informer a zo a ɗauki wannan bawan Allah Wanda bai ji ba bai gani ba.
wanda bai ji ba.
To amma daga inda Allah ya taimake mu aka yi maganin waɗannan 'yan ta'addan, babu su, an kakkaɓe su, informer zai kai ma labari. Shi dagacin da ake kama da ake haɗa kai da shi a zo a cuci al'ummarsa, da wa zai haɗa kai? Saboda haka kiran da muke yi ma gwamnatin tarayya, ta ƙara ƙaimi kuma ta saki jiki, ta ɗauki wadatattun Ma'aikata.
ma'aikata.
Ina mamaki da 'yan sandan da muke da su, da sojojin da muke da su, da civil defense da muke da su, ba su kai mutum miliyan 1 ba a Najeriya. Ta ina waɗannan mutane za su iya ba mutum kusan miliyan 200, ko ana hasashen sama da haka, su ba shi kariya ko su ba shi tsaro? Me gwamnati take jira? Ga mu da matasa zanzanne suna ta yawo a banza, ba za a zo a kwashi matasan nan ba a je a horar da su? Ai akalla ba a ƙasar ba, duk yadda ta gaza, duk yadda ta gaza, Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya muna da jami'an tsaro sama da miliyan 10 yanzu.
To masu kallon mu, da wannan dai za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku kusa, ku dakace. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Dandalin Siyasa. Kafin mu je hutu dai, wato Magayaki yana mana bayani ne akan cewa ya kamata a ce gwamnatin Najeriya wato ta sake ɗaukan zaratan matasan da muke da su a matsayin wato a horar da su a matsayin jami'an tsaro, wato hakan zai ƙara wato kawo ɗauki wato ga al'umman ƙasa baki ɗaya dangane da matsalar tsaro da muke fuskanta. To gare ka, Magayaki.
So saboda haka kin ga muna da matasa ga su nan zanne, kullum ina faɗa. Kuma ƙasar nan ni abin da ke bani mamaki yake ɗaure mana kai. Wai mutanen nan in sun zo mulki, shin basira suke dodewa? Ni wannan abu na ɗaure mana kai. Because ni sai in ringa ganin ga abubuwan da ya kamata a ce an yi don kyautata ma ƙasa da yadda za a saita ƙasa da irin yadda za a yi abubuwan da ƙasa za ta zanna lafiya, al'umma ta zanna lafiya. Amma sai ka ga gwamnatocinmu ba inda suka dosa ba kenan. Mun yi ko last time mun yi fira da ke, na faɗa, na ƙara faɗa. Na ce idan muna son ƙasar nan mu zanna lafiya, waɗannan matasanmu mu san tanaje-tanajen da ya kamata mu yi mu matasan nan namu. Ga su nan bila adadin, wasu sun gama secondary school, wasu sun gama diploma, wasu NCE, wasu graduate, wasu ma masters ke gare su. Dukka suna nan zanne, wasu ma ba su ilimin ba. Duk ana nan zanne, ba aikin fari ba na baki, ba sana'o'i. Mu ba kamfuna ke gare mu ba a Najeriya, balle a ce ana ɗiban matasan mu ana rage su a kamfuna. Dukkan mu da shugabannin da mu da kowa kowa a gwamnatin Najeriya ya yi matsoro.
To baka ganin idan aka ce kowa zai sa hankalin shi, rayuwarsa, duk wani akan gwamnati, baka ganin gwamnati ba za ta iya ɗauka ba? Shi yasa ya kamata a ce ma kamar abin da zaka ce ma gwamnati akan matasanmu, a koya musu abubuwan da zai sa su dogara ga kansu, tunda akwai abubuwa da yawa da ake buƙata ba sai gwamnati kaɗai.
Mu albishirinki, Mu ni ko da yaushe ni ban ce gwamnati ta ba matasa aikin gwamnati ba, ni ban faɗa ba.
aiki
Kuma ni kullum kiran da nake ma ga gwamnati, in ma ta ina wani irin aiki za ta iya ba matasa, aikin me za su yi mata? Amma na faɗa, na ƙara faɗa, na ce gwamnoni su kalli matasan da ke jihohinsu, gwamnatin tarayya ta kalli matasan da ke Najeriya. Hajiya Fati, akwai hanyoyi waɗanda idan shugabanninmu sun so, wallahi tallahi da yanzu Allah kaɗai ya san matasan da suka samu sana'o'i, suka yi samu abin dogaro da kawunansu.
Ko za ka ɗan yi mana bayani akan wasu waɗannan hanyoyin, kai ma ka ɗan ba da naka gudunmawa?
Misali, na sha faɗa, na ce akwai sana'o'i kala-kala, iri-iri. Misali, akwai noman kifi, akwai noman kaji, akwai kanikancin mashin, akwai na mota, akwai shagon aski, akwai gyaran fridge da su air conditions da sauransu. Akwai, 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 ga su nan babu adadi. Me yasa gwamnoni da waɗannan kuɗin da kuke ɗiba in billions kuna zuwa kuna gina mu hanyoyin da ba su da wani amfani, wanda wasu lokaci ma al'umma ba su bin waɗannan hanyoyi, waɗanda ba su da wani amfani yanzu ba su ne ke gaban al'umma ba?
Amma ba ka ganin cewan hanyoyi suna taka
Ba irin hanyoyin da suke zuwa suna yi ba, Hajiya Fati. Ina gaya maki yanzu, bari in baki misali. Ita hanya da muke magana, su ake bi bisa hanya?
Al'umma.
Da me ake hawa hanya? Ba sai da zaman lafiya ba da kwanciyar hankali?
To ai ana ganin kamar cewan wani lokaci rashin hanyoyi masu kyau shi ke ba da wa 'yan ta'adda dama har su tsaya su tsare.
Yanzu duk tsawon shekarun da aka yi a biranenmu na jihohi, har yanzu hanyoyi suke buƙata.
Wato idan na fahimce ka, kana magana a cikin jihohi.
A cikin jihohi, a cikin birane nake magana.
Ba hanyoyin da suka haɗa ƙauye da birni ba.
Ga ma hanyoyi waɗanda Ga hanyoyi ma da in al'umma ake so a taimaka, ga su can ƙauyuka waɗanda ma ko hanyar da za su bi su tai asibitoci ba su da ita.
Irin feeder road ɗin nan ba a shiga a yi, sai birane kullum a zo a fasa nan a doɗa nan, a fasa nan a doɗa nan. Me yasa waɗannan biliyoyin da ake lalatawa a waɗannan wuraren ba za a yi amfani da waɗannan funds ɗin ba, wannan kuɗin a yi amfani da su a zo aƙalla, na ba da wani reference last time, na ce misali a ce kamar budget ɗin da aka yi na 2024 ɗin nan, a ce aƙalla misali gwamnatin jiha, misali kamar gwamnatin jiha ta, gwamnatin jihar Katsina, a ce ta ɗauki ƙudurin cewa duka jihar da ƙananan hukumomi 34 za ta horar da matashi aƙalla ma misali aƙalla samun matashi 10,000 aƙalla, the whole Katsina State da jiha da ƙananan hukumomi 34, a ce aƙalla za ta horar a wannan shekarar ta 2024 za ta horar da matashi 10,000, za ta koya musu sana'o'i na waɗannan irin abubuwan da na lissafa da ba waɗanda ban saka ciki ba, za ta koya musu, za ta horar da su, za ta ba su jari wanda za su yi dogaro da kansu.
abubuwan da ka lissafa a baya da ma waɗanda ba
Duk yadda ta lalace a cikin wannan matashi 10,000, duk yadda ta lalace, sai mun samu kashi 40 misali bisa ɗari na waɗanda sun riƙe wannan Sun daidaita akan wannan taimako da gwamnati ta yi musu.
sun daidaita. Amma Magayaki, ba ka ganin gwamnati tana wannan iya bakin ƙoƙarinta? Akwai yawanci zaka ga yanzu ma har ma akwai wasu manhajoji da aka buɗe wanda da shi matashi zai iya bi, za a saka shekaru daga 18 zuwa shekara 30 da wani abu, wanda za ka iya zuwa ka cike kuma har ka samu daman yin ayyuka ko koyon ayyuka na dogaro da kai. Ko dai kana ganin dai bai isa ba ne? Amma ba cewa
Tsaya ki ji. Mu muna so duk abin da za a yi a ringa yi wanda yake na zahiri. Abubuwan da mu ringa yin abin da za a ringa yi wanda yake na zahiri, wanda gashi nan mun gani a ƙasa.
Akwai wanda muka gani muka shaida.
Kamar me? Kamar me?
Yanzu zaka ga akwai lokuta da dama zaka ga ITF sun abin nan, sun tattaro yara matasa waɗanda ma akwai wasu waɗanda muka gani muka sani can su ma sun amfana da haka, sun zama teloli da weldoji da kake faɗa da kafintoci, kuma an ba su. Ni a tunani na ƙilan abin da kake nufi ƙila cewan kana ganin bai isa ba a ƙara, amma ba wai za a ce gwamnati ba ta
ITF daga ina?
Baka san ITF ba, industrial
Shi ne na ce ITF da gwamnati, kina magana gwamnatin tarayya. Kina magana Kina magana gwamnatin tarayya.
Har da jihohi. Har da jihohi, saboda wasu an horar da su a jihar
Bari in gaya maki bari in gaya maki wani abu. Idan kika ɗauki percentage na jiha, cikin kashi 100, kashi 70 matasa ne. 70% a jiha matasa ne, 30% ne dattawa, tsaki da sauransu.
Da dai sauran.
Idan kina magana program ɗin da ITF ke yi da sauran wurare, kina magana ne na masu me Bahaushe ke cewa?
Tuwo a gindin
Tuwo a gindin murhu. Kin gane ko?
Kada a ce na ari bakinka na ce maka.
Wa shi ne dama abin da ke son faɗa kenan. Mu abin da muke magana, mun na dawo akan magana jihohi. Gwamnoni su je, ba magana party, ba magana wannan ɗan APC ne, wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan APGA.
Kawai a tafi da bai ɗaya da matasa.
A ce bai da ɗaya. Gwamnonin nan sun san abubuwan da ya kamata su tsara wanda za a iya ɗaukar sahihan matasa a kowane ward, a kowane mazaɓa, a kowane local government. Aƙalla dai, aƙalla, aƙalla, aƙalla a raba slot ɗin nan. Aƙalla Kowa ya samu.
kowa ya samu.
Aƙalla wannan ƙananan hukumomi da suka shafi jihar Katsina misali, a ce aƙalla a samu matashi 10,000 kawai, 10,000 kawai a wannan shekarar ta 2024. Gwamnati ta daure ta horar da waɗannan matasan mutum 10,000, ta ba su jari, waɗanda ya kamata a kama ma wuri inda za su yi sana'o'in a kama musu. Ta tsaya tsayin daka ta tabbatar da ta yi empowering waɗannan matasan da aka horas a ba su. Kuma ni na faɗa, ban ce a sake su sakaka ba, wai an A ringa bibiyan su kuma a sa musu wasu sharuɗa.
Kuma a dinga bibiyan su.
Ai muna ƙoƙarin mu kauda Talauci, ta'addanci, rashin aikin yi, shaye-shaye da sauransu. In ta da gwamnati ta yaye su, ta ba su abin da za su dogaro a kansu, ta yi masu, ta yi addressing ɗinsu, kuma ta kai majalisa, ta kai doka a majalisar jihohi, majalisa ta yi doka cewa duk wani matashi da aka horas muka ba shi jari, muna da record ɗin shi, muna da komai nashi, ran da duk muka kama shi cikin wata harka wadda ta saba ma a ɗauki wani mataki, wata doka tsatsaura a ɗora, kuma a tabbatar da wannan dokar ta yi aiki.
doka,
Ran da duk aka kama wani matashi daga cikin waɗanda aka horas, a tabbatar da wannan dokar ta yi aiki, duniya ta gani, saura su gani, da ya zama izina a gare su. To idan har gwamnati za ta bi irin waɗannan matakan, wannan shekarar ta ba 10,000, shekarar 2025 ta ba 10, haka haka, in ta shekara 4, matashi nawa ta empowering? 40,000. Hajiya Fati, a cikin waɗannan matasan 40,000, ko da 20 ne suka tsira da wannan.
Eh to, Magayaƙi, in aka a ciki aka samu mutum, ka ce dubu nawa?
40,000 a shekara 4.
Ka ce mutum 20.
20,000 na ce. Na ce idan su.
Kusan rabin
Rabin su na ce, idan cikin mutum 40,000 ɗin nan misali da aka horas a cikin shekara 4, idan muka samu mutum 20,000 a cikinsu ya riƙe wannan sana'a da wannan abin da wannan sana'a da wannan dogaro da kanshi da aka yi mashi, ya riƙe a matsayin a tsawon shekara, a cikin mutum 20,000 muka samu 40,000, muka samu 20,000, ai an ci gaba. Yanzu ke a misali a jiha kamar ta Katsina aka ce an matashi 20,000 ya samu hanyar dogaro da kanshi, ƙaramin ci gaba ne?
To an ce idan bera da sata, daddawa ma da wake. Idan ka lura, matasanmu na yanzu su sun fi son harka ne da zai ba su kuɗi nan take, kuma kuɗi masu yawa. Yawancinsu ba sa son yin a wahala. To wani kira za ka yi ga su matasan, saboda su ne ake duba ma, kuma su suka fi yawa, kuma a bisa dukkan alamu matasan kuma su suka fi kowa rauni?
Hajiya Fati, ni ban yarda da wannan magana.
Haka kake gani? Menene dalilin ka?
Yau, thank you very much. Magana a ce wai matasa ba sa son
Ƙwarai da gaske.
Harkar dogaro da kai, wannan ba magana ba ne. Albishirinki. Dama ai duk a society za ka samu na kirki, za ka samu Gurɓatattu.
gurɓatattu.
Waɗanda ke da neman yadda za su samu sana'a sun yi waɗanda ba sa so yawa.
A bisa hasashenka ne ko?
Wannan ma haka yake. Yanzu last time da aka zo za a ɗauki aikin kurtun ɗan sanda. Ina jihar Katsina. Na je wurin da yaran za su yi screening. Rarrabawa ma aka yi local governments ba local governments, saboda abun ba zai iya ɗaukai Gaba ɗayansu ba.
gaba ɗayansu.
Ran da na je, kamar ko local government biyu ne aka haɗe. Matashin da na iske a wurin, wallahi hankali na tashi yayi. Ga yana ma ana kora sai da kika san dabbobi. Kowa yana neman ya samu
abin da zai dogara
abin da zai dogara kan shi. Da ɗan sanda ma aka ce gane za a ɗauka, gudun shi ma ake yi. Amma yanzu duk aikin da kika san za a ɗauka, ki gano matasan na neman aikin yi. Idan ana neman mutum 2,000, mutum 50,000 da wani abu ko 100 zai apply yana neman aiki.
Wannan alamu ya nuna cewa wato matasan suna nan a ƙasa a jiki.
Suna nan a ƙasa a jirge, kuma suna neman sana'o'i, suna neman abin yi. Ai magana yanzu ka ce wai matashi wai bai san da kenan. Haba da Allah, ina ai yanzu tsaye suke suna nema, ga suna taimako place ta magana da Allah da Annabi. Su akwai wanda ya bugo min waya ya ce mani shi wa bai ce wai sai an bashi aikin gwamnati ba, shi duk inda zai dogara da kansa, duk inda zai dogara da kansa, ko ya ce min ko inda zai share toilet ne, dan Allah dan Annabi in ina da hanyar da zan samu masa, in samu masa. So yanzu wannan iska mai kaɗa a maganan matashi wa bai neman aiki, matasa na nan kwance, ayyukan yi suke nema. Idan gwamnati za ta miƙe tsaye ta neman masu sana'o'i, mu ba mu ce sai ta ba su aikin gwamnati ba, Amma ta nemo musu sana'o'i, abinda za su yi dogaro da kansu. Wannan abin, wallahi tallahi, kullum ina faɗa, kullum ina faɗa, wallahi wannan wutai matasan, idan gobarar nan ta tashi, wallahi tallahi duk wani babba da ke ƙasan nan, wallahi tallahi sai ta cinye shi. So ya kamata mu zo mu haɗa kai, shugabanninmu, gwamnatocinmu, don Allah don Annabi su ji tsoron Allah, su hito su ba da gudunmoyoyi na yanda za a neman mu matasa ayyukan yi a ƙasarmu Najeriya. Kada su yi tunani an matasan nan ba su samu
Abin yi.
Abin yi ba, abin da har da 'ya'yansu zai shafa, har da 'ya'yansu zai shafa.
Ko me kake nufi da haka?
To daga inda matasa yanzu, irin percentage ɗin matasan da ke gare mu a ƙasar nan, waɗanda ba su da aikin fari, ba su na baki, kai nan kana takama kai gwamna, ka tura ɗanka London ko wani wuri ya je yawo karatu ya dawo, ka samu aiki a NNPC ko wani, kana ganin waɗannan matasa wata rana za su bar shi ma ya aiki, ko yawo za su bar shi ya yi?
Ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali. Amma ya ga hanyoyin sana'o'i, me ake yi da kuɗaɗen da ake bamu jihohi? Me ake da kuɗaɗen da ake ba ƙananan hukumomi?
To yanzu a misali a Magayaki, da gwamnatin da ta gabata da wannan, duk da dai ɗan jummai ne da aka ce ɗan jummai, ɗan jummai da ɗan juma sauransu.
Da ɗan juma.
To akwai wani abun nan da ka gani kamar rawar gani da wannan gwamnatin da ta karɓi mulki yanzu ta taka ko take ta fara takawa?
Wajen
Wurin ganin cewa su matasan an inganta su da kuma ganin cewa an fara daƙile matsalar tsaro.
To ni dai magana inganta matasa ni ban sani ba, amma kila ke kin ga rawar gani, in kin gani ki ban labari.
Ai ku ne ku ne masu sharhi na al'amuran yau da kullum.
Amma dai amma Ni har yanzu babu wani abin da na gani tun daga gwamnatin tarayya har zuwa gwamnatin jihohi, babu wani abin da na gani ta ɗauko hanya ma na wanda take ƙoƙari ta daƙile wannan zama na matasa da suke yi Zanna gari banza.
Zaune gari banza.
Babu wasu dabaru da na ga ta kawo wanda za ta gwada cewa tana da wani abu wanda ake ganin abin shine zai taimaki matasa domin a rage wannan zaman banzan ko don a samu sauƙin wannan ta'addancin da muke fama da shi. Ni ban gani ba. Ko maganar tsaro, ai kin tambaye ni tun da farko na mun yaba musu kan abin da muka irin hoɓɓasa da muka ga an fara yi, wanda Allah ya bada nasara a kashe wannan shugaban ɗan ta'adda Sububu. So kuma muna ƙara kira gare su da su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙaifin
Gwamnati ta ƙara musu
ta ƙara musu, ta ƙara azuma na yadda za mu ga cewa insha Allahu an yi da kakkaɓe sauran 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Siyasa na wannan sati, tare da ni da na shirya na gabatar. Sunana Fatima Abubakar, da kuma babban baƙonmu na yau, wato Abubakar Lawan Magayaki, muke muku fatan alkhairi.